Takun kenan. Shehul Islam ya ce tazakkartu wa dhikra tukaddiru lil mahaya layali ijtima'il hayy fil hadratil uliya. Tazakkartu, na tuna, layali ijtima'il hayy, darerakin na haɗuwa da alhayyu, wato yan uwa ko kabila. An ce alhayyu ana nufin kabila, amma akwai alhayyu wanda take maganar sunan Allah, alhayyul qayyum. Akwai hayyu na kabila, wannan hayyu din na kabila ne, an fassara ta a kabila, wato daren na haɗuwa da kabila, kabilan nan tawa, ko kuwa kabilar da yake nufi wato muridai nasa, ko kuma sahabbansa, ko kuma alhayyu kabilarsa da yake nufi waliyan Allah, kamar aka ɗabu kenan. Wannan baiti a kansa Shehu Malam Sani Kafanga, Allah ya kare da gare shi, ya yi fassare-fassare irin waɗannan, ya ce amma dai wallahu a'lam. Yawwa, domin maganar waliyai sai waliyai, kuma kowanne mutum akwai na gabansa. Shine fil hadaratul kuliya, a cikin wannan halara ta ɗaukaka. Wannan tunawa tukaddiru lil mahaya, sukan sa ni in ji gunzuma in na tuna lokacin da muka haɗu a halara ta, wato ta kuliya, halarar ɗaukaka kenan. Ko kuwa wato halaran nan ta alamun zarri, inda akwai halara ta alamun zarri wadda aka tara halitta gaba ɗaya. Domin ma dai akan wannan baiti ta Maulana Shehu Malam Sani Kafan Gara ne, wallahu alam. Allah ke san abin da Shehu Islam ya kulle a ciki, sai dai jagoran sa Shehu Tijjani Abul Abbas da kuma dungurungun Sayyidina Rasulullahi. Yuhadirini fitiyanu sirkin qad khalasu ila Allah qasadan lan namuta wa lan nahya. Fitiyanu sidikin, samari na gaskiya, yuhadirini sukan halarce ni, kada khalasu qasadan ila Allah, sun tsarkake nufin su zuwa ga Allah. Allah suke so, manzan Allah suke so. Lan namuta wa lan nahya, har abada da mutuwan mu da rayuwar mu mu dai Allah muka tsaya. Shine lan namuta, wato ko kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa wane ya tsaya al'amarin kai da fata, ko a mutu ko a rai. To fitiyanu sidikin, wato samari na gaskiya sun halarce ni, sun tsaya a lamarin Allah, ko a mutu ko a rai, ba za su bar hanyar Allah ba, sun riƙe ni dan Allah ke. To nan ma dai wallahi alam. Sana za a kasa zikiri a sahabu shaykina wa zikirin Rasulullahi fi arfahil mahaya, fi arfahil mahaya. Sana za a kasa zikiri a sahabu shaykhina, a sahabu shaykhina, wato sahabban Shehu Tijjani Abu Abbas radiyallahu ta'ala anhu, sana za a kasa zikiri, suna ta kai kawo dangane da kofin nan na ambatan Allah, suna kai kawo, wannan ya sha, wannan ya sha a ambatan Allah, wa zikira Rasulullahi, da kuma ambatan manzan Allah, fi arfahil mahaya, a cikin ni'iman nan ko ni'imomin nan nasa na rayuwa, ni'imomin rayuwa ta ruhi. Fa tsauran liwuradin wa tsauran lisadirin wa awinatan lil hayyi a hasin bihi saya. Fa tsauran, wani lokaci, liwuradin, ga masu gangarawa, wato masu dawowa kenan. Wa tsauran, wani lokaci, lisadirin, ga masu hawowa, masu towa, wani lokaci ga masu gangarawa. Haka dai wato rijalul gaibi ahalullahi suke kai kawo a cikin wannan halara.
Sai na Rasulullahi wa awinatan lil hayy, da kuma wato makoman nan ta alhayyul qayyum. A hasin bihi sa'aya, ka girmama aikin da ya zama na wato ashabu shaykh suna kai kawo, da mai gangarawa da mai hawowa da mai zuwa da mai dawowa, cikin kwankwada, cikin halara ta Allah, cikin halara ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin halara ta Ahmadiyya. A sun bihi sa'aya nahimu bihi tauran, muna ɗimautuwa da sayyidul wujudi wani lokuta, wa tsauran bi sirrihi, wani lokaci muna ɗimautuwa da sirrin manzan Allah. Eh, shi asali manzan Allah sirrin Allah, shi kuma hadara Ahmadiyya sirri ce ta hadara Muhammadiyya. Shine shawar Islami ana yake cewa nahimu bihi daura, muna ɗimautuwa da shi wasu lokuta, wa tsauran, wani lokaci kuma nahimu bi sirrihi, muna ɗimautuwa da sirrin sa shi Rasulullahi. Wa sirrin Rasulullahi, shi sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tsayyan ala tsayya, wato nannaɗewa ce a bisa nannaɗewa. To ya kaga mu ma sai mu zama inna kalbi ama jibar ama shekil mustahani, zuciyoyin mu sai su ɗimauta cikin sirrin sirrin manzan Allah. Shi kuma manzan Allah sirrin Allah ne. Fataha Rasulullahi mursal zatihi nuridu fala suqudana rum wala rayya. Shine ce fataha Rasulullahi, shi manzan Allah ma'aikin Allah, mursal zatihi, abun aiken nan na zatin Allah, nuridu, shi muke nufi kullum kullum, abin da muke nufi Rasulullahi shine abun nufin. Fala suda da ruhu, ba suda muke buri ba, wala rayya, kuma ba rayya muke nufi ba, sunayen mataye ne. Amma kullum idan ka ji Shawul Islam ya gaya ma maganar Salama ko Tandami ko Laila ko Hindu ko Da'adu ko Sulaima ko Zainab, ina ma maganar bawan Allah inarke abun Allah dan Allah, ba dan tunanin aljanna ba, ba dan tsoron za a sa shi a wuta ba, a dan Allah ya cancanta a bauta masa a Allah. Da ana bauta wa Allah saboda Allah ya cancanta a bauta masa a Allah. Amma idan matsayin mutum yana yi ne kaɗai dan a bashi aljanna ko dan tsoron wuta, to shi ma yana da ajinsa, yana da inda za a ajiye shi, ba za a ci yayi laifi ba. Amma idan bauta ta ci bauta, ikhlasi ya ikhlasi ga bawa, to bawa yana bauta wa Allah ne dan Allah ya cancanta a bauta masa. Ma'ana da Allah bai wuta ba, da Allah bai aljanna ba yake a bauta masa, to bayansa na gari wanda suka kare cikinsa za su bauta masa don ya cancanta a bauta masa. To ana so bawa ya kai wannan mukamin ya bauta wa Allah dan Allah, shine la su guda wa la rai kenan, ba dan wuta ba, ba dan aljanna ba, ko ba dan duniya ba, ba dan lahira ba. Walim la wa aini qadara adu bi kazatin bi hayy alladhi ahawa mada dar wa dunya. Me zai sa ku ba zan yi fana'i a cikin bin Allah ikhlasan liwajhihi ba? Me zai sa ba zan yi fana'i cikin lamarin manzon Allah ba? Wa aini, bayan asali na ko ido na, in ka fasara da ido, qadara adu, ido na ya gan shi, biya kazatin fili, a fili na gan shi. Ra'aytu Rasulullahi jada bi wuyati wa man ghaba an dara barran wala bahra. Ra'aytu Rasulullahi nasfa bi annani safirun lahu fil kainati mukhallisu. Ra'aytu Rasulullahi jahran wa yaqظatan ببارزة هل ذاك المحل محله, وبالحج يوم العيد بالخيف من منى جهارا أتاني المصطفى بالمنائي. Daman dai Maulana Shehu Ahmad Tijani a cikin wannan matsayi yake, kuma ya gadawa da Magajinsa. Biya kazatin a fili na gan shi bi hayyin lazi a hawa. Da wannan rayuwa wadda nake ƙaunarsa ɗin, wadda nake soyayyarsa madaddahari, matuƙar zamani, wa duniya da matuƙar duniya. Wa aiban ara ainihi tushbihu ainahu jamalan fa hal tulfi li Ahmad min dunya. Wa aiban, wani lokaci kuma ara ainihi ina ganin idanuwan sayyidul wujudi tushbihu ainahu, ta yi kama da idansa, ina ganin hakikan nan ta yi kama da hakikan nan sa. Amma a ce shi manzo Allah yayi kama da wa? Manzo Allah da waye kama? Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To kaga baitin sa na baya ce Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi man rama zalika sabbihi. Shi manzo Allah babu da wanda ya kama ka ce wannan kamar manzan Allah yake kwabo da kwabo. Eh, a jikin tsarin halitta farinsa mushribin bil humratu ɗin nan yayi kama da Ja'far dan Abi Talib, da farinsa da gashinsa da idanuwansa, har ma manzo Allah ya ce halittar ka ta yi kama da halittata. Manzo Allah ya gaya wa Ja'far dan Abi Talib, har ta sa Ja'far dan Abi Talib ya dinga kwabo yana zagaye manzon Allah saboda farin ciki. To wannan wato kama ce ta jiki, ta farin jiki ko tsawo ko idanuwa, ko kuma in yana tafiya a ce tafiyarsa irin tafiyar sai da ba maki. Amma hakikan nan kama da hali da sirri babu irin manzon Allah a halitta kaf. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi kenan. Man rama zalika, wanda ya doce shi kamar manzo Allah yake, shi da salam yake sabbi. Ko Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Shi mutum ne amma ba irin mutane ba, bari dai shi kamar diamond ne a cikin duwatsu baƙaƙe. Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirrul haqiqi wa rabbi taha samau. Saboda haka shine kamar ka taba shawar islam yaya manzo Allah yake kai. Wa aidan kuma dai a ra'ayi na ga asalin sa ko idanuwan sa tushbihu ainahu, idanuwan manzo Allah irin idanuwan manzon Allah ne. Yau shine kawai, shine idanuwan sa irin idanuwan sa ne, dan babu idan da zaka siffanta shi da shi. Ah, to idan da ya ga Allah zai ga ma ay ra'a rabbahu hakkan bi ainin wa suratin wa kullun siwa hadha wa ra'a wara'i. Eh, a baya ne ma ya gaya ma wannan ai. Ya je ya gana da Allah, ya ga Allah, in ji Abdullahi dan Abbasu, sahabin manzan Allah. Jamalan wajen kyawu, fa hal tulfi li Ahmad min sunya? Shin ka samu a ce sai dai a manzan Allah? Babu sai dai a manzan Allah. Abinda Shehu Islam yake nufin wato istisna'i. Babu istisna'i ga manzan Allah. Har yanzu wala Allah Hausa bata fito ba. Abinda Shehu Islam yake nufi istisna'i sunya, kaman a samu mutum a ce kai wane yana da haƙuri, yana da amana, yana da gaskiya, yana da tawazu, yana da kyauta, sai dai illar wane kawai kar kaza. To annabi ba wannan illar, ba illa a annabi. Shine fal filmin ila a madadin sunya. Shin ka samu illa a manzan Allah? Babu illa, babu sai dai. Yawa, an fahimta ai. Sai ba su suniya bace a nan, wato istisna'i ne. Alayhi salatul haqqi ma qala mughram. Salatin Allah ya ta tabbata ga manzan Allah, shine alhaqu a nan, wato salatul lahi kenan. Salatul haqqi, salatin Allah ya tabbata ma qala mughramun, matuƙar mai bege ya ce tazakkartu, na tuna, wadda tukaddiru lil mahaya, tana wannan tana dugun zumamin rayuwa, wato haɗuwa ta da wato ijtima'il hayy kenan, wannan hayyu na hadarat kenan, rijalul hadara. To wannan shine harfu ta'i.
Wanda su masanan wannan littafi suna cewa a cikin wannan ainihin diwani na farko babu halara mai sarƙaƙƙiya ko ƙafiya mai sarƙaƙƙiya irin wannan, saboda Shehul Islami ya yi zaurance da maganganu irin nasu na waliyan Allah. Sai sa'un sagibtu wujajal khalqi ma asha aishu bi dhikri alladhi minhu tatibul ma'aish. Sagibtu wujajal khalqi, na seta, na daidaita karkacewar halitta, kuma haka abin yake. Kuma daidaitawar da newa karkacewar halittar nan ta Allah, ma aisha aishu, daidaitawar ta mutukan mai rayuwa ya rayu da me ka samu kawo wa halitta abin da za ta fetu. A ya zo ya yaɗa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, har an samu a ƙasar Ghana a rana ɗaya mutum 12,000 sun musulunta a lokaci ɗaya, wanda tarihin duniya ba samu mai haka ba. Wasu sun ce 4,000 ne saboda jaridar Ingila ce ta buga labarin, ita kuma in ta kururuta shi Shehul Islam mutum ne ya wato ƙasar su renan Faransa ce, saboda haka sai ita kuma Ghana renan Ingila ce, saboda haka su turawan lokacin sai suka buga a jarida cewa mutum 4,000 ba 12,000 ba. Wasu ma sun ce wanda suka musulunta a wannan rana ɗaya sun kai ainihin mutane 18,000 ma suka kai, ba ma magana 12,000 ba. To mu kuma kullum manazarta na rayuwar wannan babban waliyin Allah, hadimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu ce aje ma 4,000 ne, mun yadda 4,000 ne suka musulunta. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya ga Sayyidina Aliyu ta yi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya shiryar da mutum ɗaya a dalilin ka Sayyidina Aliyu ya fi maka daga duk dukiyar duniyar nan. Wato humrin ni'am ana na cewa jajayen raƙuma, amma muna fassara ta dukiya gaba ɗaya ta duniya. To a samu mutumin da mutum 4,000 suka musulunta a hannunsa, wannan me ya manta? Ai bai manta komai ba, ya samu duk abin da zai samu. Saboda haka ya raya halitta da kalmar la ilaha illallah da ya dinga maimaita musu Muhammadu Rasulullah, ya raya su da kulle zumunta, ya raya su da yawan karatun Alkur'ani, ya raya su da yawan yabon manzo Allah. Shine sakimtu ya jarkarki. Abin da za mu ke wannan dala-dala saboda akwai kalmomin da na Hausa ne, amma sai ga idan sun zo a cikin littattafan bayin Allah, zuciyar al'umma wasu su dinga waigawa yaya. A yanzu babu gidan gyaran hali da Allah, ba gidan gyaran hali, akwai gidan gyaran hali da Allah. An je gurin halin ake gyarawa ko wasu abubuwa ake yi dan halin ya gyaru? Wasu abubuwa ake dan halin ya gyaru. Waye mai gyaran hali a hakika? Allah. Yanzu idan mutum yana da kangararren ɗan uwa ko ɗa ko wani, sai ya kai su gidan gyaran hali, sai aka samu sa'a halinsa ya gyaru. Yanzu zai yi alfahari da cewa gidan gyaran hali ya kai shi ko ba zai alfahari ba? Zai yi alfahari. Amma mai gyaran hali a hakikata Allah. Domin yana daga cikin abin da malaman tarbiyya suka ajiye mu kullum, wato iyaye, uwa da uba kenan, da al'umma su tsaya gyaran tarbiyyar ƴaƴaye, ƴaƴayen nan mazaje da mataye, ɗora su akan abin da zai zama musu alhairi a duniya da lahira, nuna musu gaskiya, amana, tawabu'u, qana'a, isari da duk wasu abubuwa na makarimul akhlaqi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo, a nuna wa ƴaƴa irin wannan dan su taso akan kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan hali. Amma ka cokan hakikan nan ɗora wato ɗan adam akan ainihin daidai ya zama na Allah, to wannan sai Allah. Shine abin da malamai suke cewa idan ka duba tarihin Annabi Musa alaihi salam da tarihin Musa Samiri, Musa Samiri raino ne na mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ne ya raini Musa Samiri, amma daga ƙarshe Musa Samiri ya zama kangararre, fanɗararre, gagararre.
Amma shi Annabi Musa alaihi salam shi kuma raino ne na gidan Fir'auna. Sai ga shi Annabi Musa alaihi salam ya zama mursalin Allah. Na farko dai ya zama annabin Allah, mursali, kalimullah, kuma ya zama ulul azmi. Ashe hakikatar amr tarbiyya da shiryawa a gurin Allah take, amma a sababun da ake shiryawa to yana hannun mutane. To shi za shi da kalami ya ce na gyara ɗabi'a, na gyara halittar Allah, na miƙar da ita. Da kafin ya bayyana malamai sai jifa kawai, sai da ke jifa tsakaninsu, karatun ma bai wadata ba. Sakin tujajar karki, saboda haka na daidaita karkacewar halitta. Ma Aisha Aisha, matuƙar mai rayuwa ya rayu, kamar ka tafi shawul Islami da me sai ce bi zikirin ladhi minhu tadibul ma'aish, da yawan ambatan wanda rayuwa take daɗaɗa ta hannunsa. Waye? Manzan Allah. Shi Allah ya danka wa rabu, shi kan manzan Allah, shi Allah ya danka wa rabu. Komai ja ya ja, komai shakka ya yi shakka, Allah shi ke bayarwa, sai ba manzan Allah ya raba. Shi manzan Allah shi ne mai rabawa. Sai ce to da yawan ambatansa, bi zikirin rasulullahi, bi zikirin rasulullahi a alu wa arziki biha ya kabulul maula jami'a qira'ati. Haka za ka gina ta gaya. Wa mulkun wa sultanul muluki khadimuhu wa za sharafun lam yahmishan fihi khamish. Fa malkun, sai gashi na zama wato jagora, wa sultanul muluki, na zama jagoran masu mulki, khadimuhu, kuma ni hadimin annabi ne. Kai wa za sharafun, wannan ɗaukaka ce wacce lam ya khamishan fihi khamishu, wanda mai aibatawa bai isa ya aibata hakan ba. Wani gudun da aka je na wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirhami. Ka gaya wa masu mulkin duniya idanuwansu yayi bacci, wannan wani mulki ne wanda ba a sayar da shi da kuɗi. Shi ne abin da yake cewa wannan ɗaukaka ce wadda mai yakusa ya yakushi darajar, mai yakusa bai sai yakushi wannan daraja ba, dan darajar daga Allah ce. La ilaha illallah. Kharajna min al-aghyar bi-dhikri da'iman bi hubbi rasulillahi tunfal fawahish. Yace kharajna min al-aghyar, albarkacin manzo Allah, albarkacin salati taslimi ga manzo Allah, kharajna maka fita min al-aghyar daga dukkanin gairu da gairiya. Muka zama a wannan aya da Allah yake cewa wa'budullah wa la tushriku bihi shay'an, ku bautawa Allah ka ku tara komai da shi a cikin bauta, wala tushriku bihi shay'an, kai mukamin kullu shay'in halikun illa wajahu. Kharajna min al-aghyar, mun fita daga agayar gairori, bi zikiri, saboda ambatan Allah, da'iman titir, bi hubbi rasulillahi tun falfa wayin. Shehu Salami ce ai da ƙaunar manzan Allah alfashoshi ake korarsu. Duk wata alfasha idan bawa ya zo aka ba shi yawan zikirin Allah, yawan salatin manzan Allah, sai ya zama salihi. Shine bi hubbi rasulillahi tun falfa wahish, da soyayyar manzan Allah ake kore alfashoshi. Ala bajalil muqtaru duna sawa'ihi, ala bajalil mahmudu ma asha aishu. Ala, ka saurara, bajalil muqtaru, manzan Allah ya isar mun. Wato yana cewa wa yastahilu jam'uha bi ukhra akasir bi qa'ilin bihi fi ukhra. Ina aqul inna zal wirda bajal, inni aqul inna zal wirda bajal. Wato bajalil muqtaru, manzo Allah mai suna Muhammadu al-Mukhtar, abun zabi ɗin nan ya isa mun, na zaɓe shi ya isa mun. Fa bahar suwa wulaina wa malana fihi masharahu, kogin wani manzon Allah ba mu da buƙatar shan sa, kogin manzon Allah ya isar mana. Bajalil Mukhtar duna sawa'i, ko ma bayan wanin sa, manzo Allah ya isa mun ba wanin sa ba. Ala bajalil Mahmud, saurara mai saurare kaji, hakika Mahamudu manzan Allah kenan, shine Mahamudu, Muhammadu Mahamudun, Muhammadu Ahmadun, Muhammadu Mukhtarun Habibul Muqaddimi kenan. Mahmud ya isan mini. Ma asha Aishu, matukan mai rayuwa ya rayu, ni dai manzan Allah ya isar mun, shi na samu. Yana cewa na fake a ƙofar sayyidul wujudi, akabtu ala babin nabi Muhammadin wa man fatani lam ulfa min zaka asifu. Na fake a ƙofar manzo Allah, duk wani abin da za a ce ya kauce min ni ba zan damu ba, in dai na samu manzo Allah na samu komai. La in gaba ankum bal habibu fa innahu bi qalbi fala yaqdish fuadi yaqadish. La in gaba ankum, ko da ba kwa ganin manzon Allah yanzu a fili, cewar manzon Allah ya tafi wato barzak, ya bace daga ganin idanuwanmu, shine idan manzon Allah ya bace muku zal habib fa innahu bi qalbi, manzo Allah yana cikin zuciyata, shi ko abin da yake cikin zuciya da shi ake magana. Fala ya khadifu adi ya khadishu, mai aibatawa ba zai taba aibata cikin tunani na ba kuwa, tunda manzo Allah yana cikin zuciyata. Zamani rasulullahi wa hawa makanuhu wa zalika yasunul abdi irra shara'ishu. Zamani gaba ɗayan zamani na, tafakkuri na, da tunani na, da bege na, da soyayya ta, da salati na, da salimi na, rasulullahi manzo Allah ne. Wa hawa makanu, kai makanin ma din manzon Allah ne. Wa zamani fi makani, wa zamani fi makani, da zamanin da wato zarfu zamanin da zarfu makanin duk ni nawa sai na rasulullahi. Shine zarfu zamanin dina, shine zarfu makanin dina. Wa zalika yasunul abdi, ya zama kullun tunaninka hidima ga janibin manzo Allah, ƙauna gare shi, to shine hisnul abdi, wato katanga, tsari na bawa. Idan mutum yana son ya samu tsari daga sharrin masharranta, daga jifan masu jifa, daga bokancin bokaye, daga kulumboton masu kulumboto, daga maitan masu maita, daga sihirin masu sihiri, ya kama sayyidina Rasulullah. Salati da taslimi da soyayya, in kai haka sai ka shiga cikin kabu na sayyidul wujud, wato hisnu kenan, shine tatarrasu bil muqtari qabla rima'i kenan. Ka samu katanga da tsartuwa kafin ma a harbo ma, shine wa zalika yusunul abdi. Wannan lamarin narkewa cikin hidima ga janibin manzo Allah shine hisunul abdi, tsari na bawa. In Rasha ra'ishu, idan mai harbi ya harbo, wa man Rasha da hawi sahamahu fa hawa ra'ishin ila nahadihi falyunzur bil qawadihi. Ai yana cewa wanda yayi seki na zai harbo ni, to ya tabbatar ya harbi kansa ne. Ina da kaudabara, kaudabara na sai dulujudi, kaskaifi na sai dulujudi, sagaudi na sai dulujudi. Ka san masu tsari suna neman sagau da kaudabara da kaskaifi ko? To duk waɗannan kama sai dulujudi shine zai zame ma haka. Khalifatu rabbil arshi wa hawa aminuhu wa qad khada'at li akhlisayhi al fara'ish. Khalifatu rabbil arshi, shi fa manzo Allah shine khalifar Allah, shine khalifar ubangijin al'arshi. Allah shine rabbul arshi, to manzo Allah shine khalifar Allah, wa hawa aminu, kuma amintaccen Allah ne. Wa qad khada'at li akhmisayhi al fara'ish, wato fara'ishu hakika shimfudodi, wato shimfudu na girma, shimfudu na daraja, babbar shimfiɗa ta girma, babbar shimfiɗa ta daraja, shimfiɗar al'arshi. Da manzo Allah ya je Isra'i da Miraji, zai cire takalminsa, halara Allah take taka wannan shimfiɗa da takalminka. To saboda haka a fara'ishu shimfiɗe shimfiɗe hada sun kaskanta, sun sunkuya li akhmasaihi ga ɗan maɗan kwarin kafan nan tasa sai da lujuji sallallahu alaihi wa sallam. Wa shamsul huda laysul ida haikalun nada wa hu shafi'un yawmal qiyamati na'ishu. Wa shamsul huda, shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine ranar shiriya, ba rana mai fitowa ta faɗi ba, in ta faɗi duhu ya zo. To shi manzon Allah huwa shamsu illa annahu amma nuru, huwa al-ghaisu illa annahu dahara qallata. Huwa shamsu, shi haske ne, sai dai shi haskensa ya game kowane lokaci, ya game kowane zamani. Shamsul huda laysul ida, Shi zaki ne na makiya, baya gudu a fagen yaƙi. Sayyidul wujudi, wanda za a je yaƙin Hunainu sahabbai su gudu, ya tsaya yana cewa ana nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib sallallahu alaihi wa sallam. Layful ida haikalun nada shine jigo ko bodi ko jiki na baiwa, shi jikin baiwa ne, shine haikal. Wa hu shafi'un, shi mai ceto ne yawmal qiyamati, rana alkiyama. Na ishu manzo Allah mai ɗagawa ne, shi ke ɗaga duka. Ya sa makara irin wannan suna saboda sunanta bakara ɗau duka. To manzo Allah ɗau duka ne, mai taimakawa duka ne. Fa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba, ranan nan da Allah zai ci jalli da abin tagim, shine dai mai ceto. Wannan kuma hadisai ne duka ingantattun hadisai na manzo Allah. Sana'i alaihi kad kafani fa salliyan alaihi ila abadi fa hayal ma'aish. Sana'i alaihi kad kafani, yabona da nake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar mun. Fa salliyan, Allah kai salati alaihi ga annabi sallallahu alaihi wasallama ila al-abad al-abad, zuwa abadan abada, zuwa har abada. Allah kai salati ga manzon Allah har abada. Fa hayal ma'aishu, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine gurin rayuwa. Eh, shine gurin rayuwa. Wani gurin can gaba za ka ga ya kaje yana cewa alaihi salatu lillahi kuma salamuhu bi haja bi ha damali zikiri, da shi ambatona zai dawwama. Wani gurin yana cewa tsiran Allah da amincin Allah tabbata ga manzon Allah, tusahilu bait hajjal bait wal tadawilil faqara kafara wal tadawilil kafara, ka sauwaƙe aikin haji a zamani na, ka nannaɗe dukkanin nisa. Sai harful kha'i, khadamtu rasulullahi shauqan muhadisa bihi samiran fi dhikrihi wa munafisa. Khadamtu rasulullah, ni fa na hidimtawa sayyidul wujud, shauqan bege nake yi, muhadisan ina mai zantawa da shi, begen ya kai ina zantawa da shi wanda nake wa begen. Ai ya gaya ma wa ma gaba anni dahara baran fala ba. Wato samiran ina mai yin hirar dare fi zikirihi cikin ambatan manzo Allah, shine idza za a zawul badr biltu li zikrihi wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari. Idan hasken wata ya haska cikin dare, sai in karkata wajen yabansa da ambatansa sai da wujudi. Ina tuna manzo Allah fi kulli mar'an, cikin duk abin da zan kalla, wa manzari da abin da zan yi duba. Shine samiran, ina mai hira, fi zikirihi cikin ambatansa, wa munafisa kuma ina mai zance, kuma ina mai yin shi'iru, ina mai yin waƙe. Amaltu wa rabbi bil widadi amanatan wa ahadan ura'iha wa lam ulfa nakisa. Hamaltu amanatan, amanatan ya ce ce mafa'ulun bihi kenan. Hamaltu amanatan, na ɗauki amana, wa rabbi kuma na rantse da Allah. Shine wato wa ahadan qura'iha wa lam ulfa nakisa. Hamaltu shine wa rabbi, na rantse da Allah. Hamaltu amanatan, na ɗauki amana. Wata amana ka ɗauka? Yake bil widadi, da ƙaunar sayyidul wujudi. Na ɗauki amanar zan ta ƙaunar manzo Allah, wa ahadan, na ɗau alƙawari, qura'iha, zan ci gaba da kiyaye wannan alƙawari, walam ulfa, kuma ba za a taɓa samu na kisan na warware alƙawarin ba, ba zan warware alƙawari na ba. Shine fa man nakasa fa inna ma yanqudu ala nafsihi wa man afa bima ahada alayhi Allah fa sanutihi ajran azima. Rafa'atu liwa al-hubbi wal-dhikri samiyan wa qawwtu hammaman wa man kana Harisa. Rafa'atu liwa al-hubbi, a zamanin nan na daga tutar ƙaunar sayyidul wujudi, kuma na ga dawwa masoyana haka duk inda ka same su ambatan manzon Allah. Wannan abin da aka dora shi kenan. Na daga tutar ƙaunarsa wa zikiri da ambatansa samiyan, ina mai maɗaukaki, Wato na min mai saba daga sama'u kenan. Samiyan ina mai kololuwa. Wa qarrutu hammaman, na hore wanda ake kiransa Hammamu da Harisu. Masu karatun mukama ta Hariri sun san wato Hammamu da Harisu, mai himma da mai noma kenan. To na hore Hammamu da Harisu. Ariktu li dhikril Mustafa sharafan bihi wa nama ukhayyun kana indi muhadisa. Ariktu, na kasa bacci, shine ariktu li dhikril Mustafa, saboda ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan soyayya bata hana ka bacci ba, soyayya bata cika ba da sauranta. Ai soyayya in ce soyayya hana bacci take yi. Eh, in dai soyayya ta kai soyayya, to tunanin masoyi yana hana masoyi bacci. Shi sa ko tattauna soyayya ta rayuwa za a yi ɗin nan, za a ga masu wannan babu sun fi tattaunawa cikin dare, saboda cikin dare take rubugi ita soyayya. Saboda haka yake cewa ariktu, na kasa bacci da zikirin Mustafa, saboda ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shaghafan bihi, saboda lulluɓuwa da soyayyarsa. Kada shaghafa ha hubba ɗin nan na cikin suratu Yusuf, Shawli Salam ya ce shaghafan bihi, shujibtu bihi wa sibugu bil hubbi ahsanu, shine shagafan bihi, na lulluɓa da soyayyarsa. Wa nama ukayyun, wani ɗan uwa yayi bacci kuwa, kana indi muhadisan, da muna tattaunawa, shi soyayya ta saka karama ce, dandanan sai bacci ya ɗauke shi. Fa'artatu nujubal fikri fi rawd wasfihi bimartai unsil lam ajid fihi aisa. Fa'artatu, sai ne wato kiwo da nujubal fikiri, toro raƙuman nan na tunani, toro raƙuman tunani na cikin zuciyata, sai ne kiwo da tunanin zuciyata cikin ƙaunarsa. Fi raudi wasfihi, da ne kiwo da raƙuman cikin zuciyata na bege a cikin dausayin nan na siffar manzan Allah. Wato zuciyata ta nemi tahayyuli da kyawun manzan Allah. Shi kyakkyawan balarabe ne mai tsabtataccen fari, wanda an shayar da kalar jikin farinsa da jaja-jaja, baƙin gashinsa wulwul ne, har ya bar duniya bai yi furfura ba a jikinsa gaba ɗaya, daga gemunsa da gashinsa sai furfura 17. Nan ma ya ce suratu Hudu, wato suratu Hudin kenan ko, da ‘'yan uwanta su suka sa shi furfurarsa 17, sai judi. Amma gashinsa baki wul ne, yana ɗan shekara 63 gashinsa baki wul ne, mai bakin gashi ne, gashinsa ya lolo ne, wuyansa tambal ike sai da judi. Annabi ba shi da gantsarwa, ba shi da teɓa sallallahu alaihi wasallam. To ya ce irin wannan takhayyuli na manzo Allah shi nake shayar da tunanina. Farin cikin gidansa fari ne kal, fari ne sal, bakin cikin gidansa baki ne sidik, baki ne wato baki kirin. Shine fi raudu wasfihi, cikin dausayin nan na siffanta shi. Bimar sai unsin, da kiwon nan na ɗebe kewa, kiwo na ɗebe kewa. Lam ajid fihi a'isan, kuma wannan tuna sayyidul wujudin da nake da siffofinsa, kafin hannunsa mai faɗi, mai laushin hannu, sayyidul wujudi, ban samu wanda zai shiga cikin tunanina ya ɓata min tunanina ba. Kullum manzo Allah nake tunawa. Allah ya azurta mu da haka. Kada tunaninmu kullum ya zama kuɗi. Kada tunaninmu kullum ya zama kuɗi. Allah ya sa tunaninmu kullum ya zama manzon Allah. Wa ya laka min mar'an hunaka wa marta'in bahijin hamaina wa qadiman wa hadisa. Fa ya laka, wato ya mamaki gare ka kai mai saurari, min mar'an, in aka ce a cikin siffofin manzo Allah tunaninka yake kai kawo, siffar ta Annabi sallallahu alaihi wasallama kake yi, in yayi ado da fari da fari, yana yin adon fararen kaya, Yana yin ado na ainihin korayen kaya, ya yi ado da jajayen kaya, ya yi ado da baƙaƙen kaya sai da lujudi. Yaya ka gan shi ya hau kan taguwa nan tasa kasuwa ba? Yaya ka gan shi akan wannan alfadara tasa duldul? Rakibal kasuwa kenan. Shine mamakin mar'an gurin kiwon nan na tunaninka hunaka wa marta'in da gurin koshi bahijin mai ƙayatarwa. Mu dai hamainahu, mun sa manzo Allah ya zama hamin namu mai kariya. Nabi ya kare mu, ya kare mu gaba da baya, kadiman tintini wa hadisan da yanzu. Wayam anu tulat dahari shammu arijihi lisamin wa hamin thumma man kana yasisa. Wato ya ce shammu ariji, tashin kanshin nan, shakar kanshinsa shine shammu ariji, shakar kanshin nan na sayyidul wujudi. Wayan anu ya ba da madadi, ya ƙarfafa ga halitta gaba ɗaya, wato kanshin sayyidul wujudi, wato madadin da halitta take samu daga sayyidul wujudi din shine shammu ariji, wato shakar nan ta kanshinsa. Wayan anu yana ɗaukan nauyi ya ba da madadi ga halitta a dahar, wato ɗular dahar matuƙar zamani gawa lisamin har samu ɗan annabi Nuhu. Shi samu ɗan annabi Nuhu ne, wa hamin da hamu ɗan annabi Nuhu, wa man kana ya fisa da ya fi su ɗan annabi Nuhu. Waɗannan ‘ya'yaye guda uku, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo annabi Nuhu alaihi salamu yayi kira zuwa ga Allah, kamar yadda yake zuwa kullum a tafsirai, annabi Nuhu ya zauna shekara 1000 babu 50, shekara 950 yana kiran mutane zuwa ga Allah. Ba su karɓa ba, sai mutum huɗu ne suka yi imani da shi a wannan tsawon shekara 950, ko mutane 40 ne suka yi imani da annabi Nuhu a wannan shekaru 950, ko kuma ƙarshen adadin al'ummar mutanen annabi Nuhu nan mutane 80 ne, shine ƙololuwar lissafi. Sai ya zamana mutanen annabi Nuhu wasiya suke bayarwa a cutar da shi. Daga ƙarshe dai ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Shine inda Allah ce wa idza jaa amruna wa farat nuru fasaluk fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alayhi qawlu minhum fala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. To lokacin da aka halakar da duniya, to ƴaƴan annabi Nuhu wanda aka shiga cikin jirgin ruwan nan da su banda Kan'ana, shi Kan'ana kam ya shiga cikin kafirai ya halaka. To rago waɗanda suka wanzu daga cikin ƴaƴan annabi Nuhu alaihi salam su ne Maulana Shehu Salam yake kawo a nan. Yace har su madadin su daga sayyidina Rasulullahi ne. Har su madadin su daga sayyidina Rasulullahi ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shine ya ce kanshin madadin manzo Allah ya ɗauki nauyin a samu da hamu da ya fi su. Shi ya fi su shine ainihin baban Turkawa, su ƙasar Turkawa daga kabilar shi wannan a ya fi su ne. Shi kuma samu shine baban Larabawa, ta cikinsa aka samu Larabawa shi samu. Shi kuwa hamu shine wanda aka samu baƙaƙe, mu yanzu baƙaƙe zuri'ar hamu ne, zuri'ar hamu ne. Shine abin da Shehu Malam Atiku ya kawo a nan yayi dogon bayani. To amma dai mazmunin abin da ya faɗa kenan, musamman shi samu ɗin nan baban Larabawa ya shekara wajen 600 shi ma bai wafati ba. Wato halittun da aka ba su gajeriyar rayuwa al'umman manzan Allah ne. Sai dai albarka da aka sa mata. Daman ba a daɗewa da shekaru albarka suke ba, albarka tana gurin Allah. Tabarakal ladhi bi yadihi mulk. Shine wayan anu tula dahri shammu arijihi lisanin wa hamin summa man kana ya fisa. Tashin kanshin da na tilo judi yana ɗaukar nauyin samu da hamu da yafis.
Muhammadu Abdullahi Ahmadu Hamidun alayhi salatullahi masana wa salisa. Shine wa nake yabo ne, karfa ku manta da wanda nake yabon nan, shine Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Abdullahi shine Muhammadu bawan Allah, Ahmadu mai suna Ahmadu, Hamidun wato mai yaban Allah, mai gode wa Allah shine Hamidun, ma'auni ne na fa'ilu. Alayhi salatullah, Allah ya manzan Allah salati masana, salatin ya zama biyuwa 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 biyuwa, duk wani abin da yake da siffa biyu Allah ya manzan Allah salati wannan. Wa salisa, da abin da yake ukuwa ukuwa ukuwa, abin da yake uku, to har huduwa kenan da dukkanin lissafi. Alayhi salatu zati bi zati da'iman, salatu zati wannan ta'ul maftuha ɗin nan kasara ake mata. Alayhi salatu zati, salatin Allah ya tabbata ga manzan Allah bi zati da'iman, da zatin titir. Waya alu garami, bege na idan ga ɗaukaka, na fisa ina mai tattaunawa, ina mai yabo, ina yin baitoci bil mada'i, da waɗannan yabe yabe da nake wa sai da sojoji. Bi al'afi ma tajri min al'ani da'iman, da ninkin ba ninkin abin da yake gudana daga ƙwariyar rahamar Allah titir. Wa ma tubtu lil mahbubi, gwargwadon abin da wato na yabo ɗin nan, wato na yabo ga abin yabo fihi cikin abin da nake yabo din muhadisan ina mai magana. Sai harfu zalik ji shawar islam. Kartu rasulullahi man zaha zahal harja wa wasalani da harifa sirtu kaman hajja. Zakartu rasulullah, na tuna manzan Allah ba dan na manta ba, ai ya gaya maka ko zai gaya ma a can gaba. Fa innal kifatal qalbi waqatan li ghairihi azabun shadidun lastu aradahu ya hadisu. Juyawar zuciya daidai da lokaci ɗaya ta zama ba manzo Allah take kalla ba, ai azaba ce ga na Allah. Eh, wanda ya waika wani abu ba manzo Allah ba, ai ya azai wa kansa azaba. Yake da kai rasulullahi, na tuno manzon Allah man zahazahal harja, wanda shine ya zo ya nisantar da zalunci. Badawu bi qaqal ard zulmun wa zulmatun fa asharaqat al arja bi al ahmadi a cikin awduqul buraqo. Bada ya bayyana wa biqaqul ardi a lokacin gurare na duniya zulmun zalunci ne wa zulmatun da duhu. Fa asharaqat al arja, sai sasannin duniya suka ɗau haske bi qal'ati ahmadi, da kullo wannan ta mai suna Ahmadu Rasulullah kenan. Shine a nan wato tafsirin diwani da diwani wani lokaci muke higa ayi ya kama wancan baiti yana kama da wancan kenan. Wa wasalani, ya sadar da ni da harimu ta zamani na fasirtu, kullum sai na zama kamar hajja, kamar wanda yake aikin haji, kamar gani magashi. Yu'arriquni dhikrul amin fa laylati ka amin wa khairul khalqi kad atahafal fulja. Yu'arriquni, ƙaunar sayyidul wujudi da tuna shi da salati, yu'arriquni yana bana ni bacci, wato soyayya hana bacci. Shine yu'arriquni zikrul habib, zikrul amin, ambatan mai suna Muhammadu Aminu yana hana ni bacci. Falailati, sai ya zamana wato dare na ɗaya a cikin yi wa annabi hidima da nake masa ka amin, wallahi kamar shekarar wani na aji, dare na ɗaya kamar shekara ce. Shi wato wata rayuwa da kake ganin ta ta danganta da rayuwar ka kai, ta danganta da rayuwar wanda ya fi ka. A yanayin halittar Allah, sakan ɗin wani, sakan na agogo na wani ya fi awa ɗaya wani, awa ɗaya wani ta fi kwana gudan wani, kwana ɗayan wani ya fi shekarar wani, shekara ɗaya ta wani ta fi shekara 10 wani. A Allah, a samun falalar Allah da samun madadin manzo Allah ya danganta. An gane ko? Wata ba a gane ma mai muke nufi ba, bari mu faɗa da rayuwa. Ribar wani ɗan kasuwan ta yau Wani tun da aka haife shi ko ya shekara 40 bai taɓa samun wannan kuɗin ba. Ko kuwa? Yawa, a kasuwa misali, kaga yanzu an gane ko? Ribar wani ta yau, jarin wani ne gaba ɗaya. Ba ma raina sana'a, shi za ba ma buga misali da irin da sai dai idan abin ya zo don mu fito da magana akan lamarin sai na rasul da sanin kimar manzan Allah da sanin kimar waɗanda suka bi manzan Allah suka samu abin da suke nema. Sai mu fito da misali. Ai akwai yan kasuwa wani za ga yana tallan lilo da reza ya wuni yana yi ko babu? To da ribar da zai samu da jarin ba za mu sa Dangote ya zama misalin wannan ba. Za ya fi ƙarfin wannan lissafin shi Dangote ko kuwa Abdulsalam ma ba za ka buga misali da irin wannan ba. An gane yayi. Akwai ɗan kasuwar da a yanzu a kamfaninsa ko a kasuwancinsa a yau ya samu ribar naira miliyan. To wannan mai yawon zare da allura a jikin tukurwa, wala Allah irin wannan ba raina shi muka yi ba, in dai ba kare arziki samu wata wani irinsa bai taɓa riƙe 200,000 tasa. To ka ce ba bambanci a cikin mutane? Eh, yanzu irin wannan ciniki na kwana nawa zai, ko na wata nawa zai, ko na shekara nawa zai yi, ya kai wanda a gurin sana'arsa kullum yana samun riba naira miliyan 1. Na kwana nawa zai yi? Na kwana nawa zai yi? Na kwana nawa zai yi? Na fata fahimta. Na kwana nawa zai yi? To saboda haka a halaran Allah akwai wanda kwanansa ɗaya, kwana ɗaya nasa ya fi shekara 100 wani in ya zo shekara 100. Tunda an yi wancan misalin yanzu kowa ya gane yayi. Ko ba haka ba? In kuma ba haka ba ka je ka yi muƙarana kanka a kasuwancinka da Dangote ko da Abdulsamad. Ka ce ai kai mari kai ai duk mutum mutum ne, ai duk ɗaya ne. A za ki ai duk ɗaya ne kawai, kowa ɗaya ne. Don ka isa ka ce ɗaya ne a kasuwancinka da kai da waɗancan da muka lissafa. To shi kenan a harkar duniya ma an samu wannan difference ɗin. Sai a harkar Allah sai a baka kai da yake bilis za ka ci. Wani ya fi ka. Na fata abin wannan. Yau shine yake da walai da fi ka amin. Dare na kamar shekara guda ne. Ji sholi talati. Karatun ya fito. Yawa. To shine yu'arriquni zikrul amini. Ambatan manzo Allah yana hana ni bacci. Falailati sai dare na ɗaya ya zama ka amin kamar shekara guda. Wa khairul khalqi, saboda fiyayyar halitta manzo Allah kada ashabul fulja yayi mun gara da baye baye. Eh, yayi mun gara da baye baye. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya ga Allah. Hawa karɓar ta zakai. To na ga lokaci yana kallon mu. Tabbas a lokacin mu kutari yana nunawa na sallar isha, aka nan za mu tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan. Allah ya bar mu a cikin hidima ga janibin manzo Allah. Allah ya taka mu lamu shawar Islami wa sallallahu alaihi da alhairi. Kuma masu sauraron mu kamar da nake faɗa kullum a duk inda suke, Allah haɗa mu cikin ladan. Saboda zamani ya zama wa zamani fi fi makani wa makani fi zamani. Masu sauraron mu a duk inda suke mun ba da umarni ko izini duk wanda zai isar ya isar. Allah ya bar mu cikin irin wannan halara ta janibin manzo Allah. Kuma ga wanda bai gane me aka faɗa ba kamar yadda muke faɗa cikin karatuka, ka iya tuntuɓar mu kan lamba ta 070 36 23 27 21. Kuma shi wannan karatu ana kallon sa kai tsaye a duk duniya ta dandalin isar da saƙon manzon Allah na Facebook, a dandalin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano, Nigeria, ko shafi na Zuladeni Yusuf, ko na Kabiru Sanusi, ko na Awwalu Diwani, ko na Umar Abdullahi. Duk waɗannan dandalai ana iya kallon karatutukan mu na safe da na wasu garuruwa, musamman yanzu da za a shiga cikin harkar maulidin manzon Allah. Za a dinga tarawa karatun zai iya zuwa kai tsaye, yana zuwa kai tsaye duk duniya in ka kama za ka ga mun kai tsaye. Saboda haka kai ne kallon mu a duk inda kake, mu nema fatan alheri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.